السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, Sunna TV, kuma cikin wannan darasi namu, halin mutum sabulun wankansa. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna nan cikin wasa'ilu ikhtisabi al-akhlaqil hasana, wanda darasinmu da ya gabata mun tsaya a hanya ta 15, yau za mu tashi a hanya ta 16, shine al-ikhtilafu ila ahli hilmi wal fadli wa dhawil muru'at, wato kai komo a tsakanin ma'abuta juriya da haƙuri, ma'abuta falala, mutanen kirki masu dattaku da kuma ma'abuta mutunci. Wannan ma hanya ce da za ta mai da mutum mutumin kirki wanda ya sifanta da halaye na gari. Fa idza ikhtalafa al-mar'u ila haula, idan mutum ya yawaita kai komo zuwa ga wa'innan, yana rayuwa a cikinsu kenan, yana zama da su, wa akthara min liqa'ihim wa ziyaratihim, ya yawaita gamuwa da su da kai musu ziyara, takhallaqa bi akhlaqihim, to zai ɗabi'antu da irin ɗabi'arsu, wa qabasa min simatihim wa nurihim, sannan kuma zai iya ɗosano wani abu daga ainihin sifofinsu, zai kuma iya ɗosanowa daga haskensu, zai iya haskakuwa da haskensu. Ana ruwaito cewa Al'ahnaf bin Qais ya ce, kunna nakhtalifu ila Qais ibn Asimin, mun kasance muna kai komo zuwa wajen Qaisu bin Asim, ya ce na ta'allamu minhu hilma, don mu koyi juriya daga wajensa, kama na ta'allamu fiqha, tamkar yanda muke koyon fiqh a wurinsa, haka muke koyon juriya da haƙuri. So babu laifi, kamar yanda in ka ga malami mai ilimi, kakan yi ƙoƙari ka je ka koyi wani fanni da ya ƙware a kai na ilimi. In malamin Ƙur'ani ne, ka je ka koyi Ƙur'ani a wajensa, in malamin hadisi ne, ka je ka koyi hadisi a gunsa, in malamin fiƙihu ne, ka koyi fiƙihu, in malamin tauhidi ne, ka koyi tauhidi, in nasira ne haka, in ma a luga ya ƙware, ka je ka koyi luga a wurinsa. To haka ya kamata idan ka ga mutum mai juriya, mai haƙuri, to ka dinga kai masa ziyara lokaci zuwa lokaci don ka koyi haƙurinsa da juriyansa, domin shi ma yana da amfani, yana da ranansa. Shi yasa Ahnaf Ibnul Qais ya ce, mun kasance muna kai komo wajen Qaisu bin Asim, muna koyon minhul hilma, juriya daga wajensa, kama na ta'allamul fiqh, kamar yadda muke koyo ilimin fiqh a gunsa. Kenan ka ga mutum mai hankali kullum, idan ka ga wani mutum wanda yake da wata ɗabi'a, wata sifa ta kirki, to ya kamata ka dinga ƙulla hulɗa da shi, ka kusance shi, ka dinga ziyartansa don ka kwaikwayi ɗabi'unsa da halayensa, don ka koyi wannan sifa da take tare da shi. Almajiran Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce sun kasance yarhaluna ilaihi, sukan tafi wajensa, fa yanzuruna ila samtihi, don su je suna kallon irin kawaicinsa.
In mutum ne mai kawaici, ba mai yawan surutu ba ne. To wanda wannan ɗabi'a ce mai kyau a bar kwaikwayo. Wa hadihi, da kuma shiryarsa, wa dallihi, da kuma ainihin abinan ɗinsa, jagorancinsa. Wa yatashabbahuna bihi, sai su ma idan sun kalli yanda yake shiru, sai su yi ƙoƙari su ma wannan kawaicin suna kwaikwayonsa. Haka shiriyansa za su dinga ainihin abinan kwaikwayonsa. Ka wannan magana Alkasim ibn Sallam ya kawo ta cikin littafin Garibul Hadis. Malik, Allah yadda da shi, ya ce Anas bin Sirin wato yana cewa kanu ya ta'allamuna al-hadiya kama ya ta'allamuna al-ilma. Mutanen ƙwarai sun kasance suna koyon shiriya a wajen malamai tamkar yadda suke koyon ilimi. Abun mamaki, yanzu idan ka kalli ɗaliban ilimin yau, masu ma ƙoƙarin neman ilimin ba su damu da kwaikwayon malamin da suke koyon ilimi a gunsa ba. Ba a damu da kuma in an ga mutumin kirki a matsa kusa da shi don a koyi kirkinsa. To wannan ya kamata ainihin abinan mu gyara. Yace wa ba'atha Ibn Sirin rajulan, wata rana shi Ibn Sirin ya aika wani mutum, fa nazara kaifa hadiyul Qasim, don ya je ya duba yaya yanayin shiriyar ya Alƙasim ibn Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq, yaya ainihin shiriyarsa take, ya yake gudanar da rayuwansa. Shi Alƙasim wato jikan Sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu, ɗan ɗansa mai suna Muhammad. To in Ibn Sirin ya ce wato yakan tura mutum ya je ya kalli shiriyan Alƙasim a matsayinsa na malami, ya yake tafiyar da rayuwansa, ya yake gudanar da ibadansa, yaya mu'amalarsa take, zamansa, maganansa, shiruɗinsa, cin abincinsa, sanya suturansa, yanayin maganansa ya yake, don shi ma ya kwaikwaya, wa halihi, da kuma halinsa. Alƙadi Abu Ya'ala ya ce rawa Abul Husayn ibn al-Munada bi sanadihi ila al-Husayn ibn Isma'il. Abul Husayn ibn al-Munada ya ruwaito da isnadinsa, ya yi ruwaya da isnadinsa tiryan tiryan har zuwa ga Husayn ibn Isma'il. Yace samitu abi yaqulu, naji babana yana cewa kunna najtami'u fi majlisil imami Ahmad zuha'a ala 5000. Ce mun kasance muna taruwa a majalisin Imamu Ahmad ibn Hanbal da adadin da mun yi kusan ainihin abinan mutum 5,000, au yazidun, ko ma sama da haka. Sai ce aqallu min 500 min 500 yaktubuna, amma wanda suke rubuta hadisi a cikin mu ƙasa da mutum 500 ne, sauran duka me suke yi? Sai ce wal baqi yata'allamuna minhu husnal adabi, sauran ragowan kuma suna koyon kyakkyawan ladabi ne kawai a gunsa, ba hadisi suka zo koyo ba, kawai ɗabi'un Imamu Ahmad suka zo su koya. Wa husnus samti, da kuma kyakkyawan kawaicinsa, shine kawai abin da yake kawo su. Kaga bai kai rabin su ba kenan, tunda ya ce sama da mutum 5,000, amma bai wuce 500 ba kawai a cikinsu suke rubuta hadisi, sauran duka sun zo ne don su koyi kyakkyawan ladabi da kyakkyawan kawaici a gun Imamu Ahmad. Saboda rayuwar ɗan adam idan babu kyakkyawan hali to zero ne kawai, abinda yanzu galibi ba mu damu da shi ba. Kawai mutum yana nan kaman dabba, bai san ina ya sa gaba ba, zakam zakam cikin manya, cikin yara, cikin dattawa, duk inda yake, musamman matasa yanzu suna buƙatan orientation akan irin wa'innan abubuwa, kuma suna buƙatan irin wa'innan maganganu. Ibrahim bin Habib bin Shahid ya faɗa ma ɗansa, ya ce ya bunayya i'til fuqaha wal ulama, ce ya kai ɗana, Ka je gun malaman fiqihu, wal ulama, da maluma ma'abuta sani. Wato alfuqaha su ne ma'abuta fahimta wanda za su kalli nasi su yi istinbadi, sannan kuma wal ulama, da malamai da suke ma'abuta ilimi, ka dinga zuwa gunsu, wa ta'allam minhum, ka koyi ilimi da kyawawan ɗabi'u da gurinsu. Wa khudh min adabihim wa akhlaqihim wa hadihim, ka ɗan ɗosana daga ladubbansu da halayensu da shiriyansu. Fa inna dhalika ahabbu ilayya laka min kathirin min alhadis. Ce don ka koyi wannan a wajensu, ni a guna shi na fi ƙauna, na fi so fiye da ka je ka koyo hadisai masu yawa a gunsu. Saboda idan ka samu ilimi mai tarin yawa, amma ba ka da fasali, ba ka da lissafi, ba ka da tsari, mene amfanin ilimi? Ilimi dama ana koyonsa ne don ya gyara ɗan adam, ya seta tunaninsa, ya seta mu'amalansa, ya zama da ka gan shi ka ga mutum. To ga ilimin babu wannan, ai ya zama banza. Allah ya tsare mu. Al'amashi ya ce, kanu ya'tuna Humam ibn al-Harith yata'allamuna min hadihi wa samti. Wato mutane sun kasance suna zuwa wajen Humam ibn al-Haris, suna koyo daga ainihin shiriyansa da kuma kawaicinsa. Wa'innan maganganu duka maganganu ne na magabata, wanda maganganun suna nuna mana cewa lallai shi ma hali na gari, yanda ake zuwa a koyo ilimi, haka ya kamata a dinga zuwa ana koyonsa wajen masu shi. Idan ka ga wani mutum wanda aka ce mutumin kirki ne, halayensa na gari ne, to ka dinga zuwa gunsa, ka samu ƙulla alaƙa da shi, ka dinga yawan zama da shi da kai masa ziyara, kana kallon yanayin yanda yake rayuwa, domin zama da shi zai sa kai ma ka dinga kwaikwayonsa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Hanya ta 17 shine ad-dagtul ijtima'i min qibalil mujtama'il islami, shine matsin lamba na al'umman da kake raye da ita, musamman al'umman musulma. Shi ma wannan wata hanya ce da ainihin abinan ɗan adam zai bi wajen koyo halaye na gari. Yanda lamarin yake, ɗan adam a duk inda yake yana buƙatan a mutunta shi, yana buƙatan a girmama shi. Idan ya ga zai rasa wannan mutuntawan da girmamawan, to zai sa ya canza halinsa da ɗabi'ansa. To kaga idan ainihin wato ka samu matsin lamba daga wajen mutanen kirki, zai sa ka canza ɗabi'anka da halayenka. Shi ne aka ce, dimna majmu'atil wasa'ilil lati i'tamada alaiha al-islam fi taqwimil afradi wa islahihim wa ilzamihim bi kamalil suluki wal fada'ili wa fada'ilil akhlaqi, i'tamada ala al-mujtama'il islami as-sawiyyi. Yana daga cikin wato abinda ko hanyoyi da musulunci ya dogara a kansu wajen gyara ɗan adam da lazimta masa runguman halaye na kamala da ɗabi'u na gari, shine ainihin wato dogaro akan al'ummar musulma wacce take miƙaƙƙiya. Wa zalika lima lil mujtama'i min sultatin ma'anawiyyatin fa'ala, saboda al'umma tana da wata fawa ta ma'ana, wanda kuma fawan wato wacce take ainihin fa'ala, ma'ana active ba ainihin abin nan ko positive ba negative ba, wa mu'assira ala nufusil afradi, wanda wannan fawan kuma takan ainihin wato yi tasiri akan ainihin abin nan zukatan mutane. Shine abin da na faɗi ɗazu cewa ɗan adam Allah ya yi shi da ɗabi'an son a mutunta shi, son a girmama shi, baya son a raina shi, bai son a wulaƙanta shi, baya son tozarci. Duk inda yake yana son society da yake raye a cikinsu Su nuna masa yana mutunci, yana da mutunci, suna girmama shi, suna mutunta shi, suna ba shi darajansa. To mun sani kuma mutumin banza idan ya samu kansa cikin mutanen kirki, to da wahala ya samu wannan daraja wanda mutuntawa. To idan ya kalla ya hangi cewa zai rasa wannan girmamawan, zai rasa wannan mutuntawan, to wannan zai sa ya canza ɗabi'unsa. Misali yanzu idan ka gamu da mutumin da yake mashayin taba ko mai shan wiwi, kuma kai mutumin kirki ne, watakila limamin unguwa ne kai, ko watakila malamin islamiyya ne kai, ko watakila malami ne mai da'awa, mai wa'azi, ko malamin zaure ne mai karantarwa, ko wani dattijo ne mai mutunci a cikin al'umma, sai ka riske shi ba sani ba tsammahani ya kunna tabansa ko wiwi ɗinsa yana sha, ba zai so ka gan shi a wannan yanayin da yake ciki ba. Za ka ga yana ƙoƙarin ɓoyewa don kar ka gani. Idan ka gani, dukansa za ka yi, ɗaure shi za ka yi, ba abin da za ka masa. Me zai rasa ya sa yake ɓoyewa? Da yana da mutunci a gunka, yana da ƙima da daraja a gunka, yanzu idan ka ga wannan zai rasa wannan ƙimar. To daga bakin ya rasa wannan ƙimar, gara ya yi duk yanda zai yi ya ɓoye maka ba gani ba, wani ma zai iya haƙura da abun. Ina fata an fahimta. Wannan ɗabi'a nature ce ta ɗan adam, baya son zubewan mutuncinsa a wajen mutane masu ƙima, so yake yanda suke kallonsa da daraja ɗin nan ya wanzu a haka. To wannan ita ce fawan da Allah ya bai ma al'umma musulma, cewa duk mutumin da take kallonsa a matsayin mai daraja, to ba zai yadda wannan daraja tasa ya zube a gunsu ba, mutuncinsa ya zube, zai yi ƙoƙari ya bar abin da yake yi na banza, ya rungumi abun kirki don ya tsare wannan mutunci da yake da shi a gunsu, ya tsare darajansa da ƙimansa da mutuncinsa. Wannan a dunƙule kenan. Da haka za mu je ainihin abin nan ga nukɗa ta gaba, ita ce ainihin wato nukɗa ta 18, shine idamatun nazari fi siratin nabawiyya. Yana daga cikin hanyoyin tsurfatan halaye da ɗabi'u na gari, shine dawwama wajen nazartan tarihi da sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fasiratun nabawiyyatu tada'u bayna yaday qari'iha a'zama suratin arafatha al-insaniyya. Domin karanta sira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani abu ne da zai sanya maka suran wani mutum babba wanda yake abun koyi, wanda duniyar ɗan adam ta taɓa ganin irinsa, bayanta ba ta ga irinsa ba, bayansa kuma ba za ta sake ganin irinsa ba, ko kafinsa ba ta ga irinsa ba, bayansa kuma ba za ta ga irinsa ba. Wa akmalu hadiyin wa khuluqin fi hayatil bashariya, kuma zai sanya maka mafi kamalar shiriya da ɗabi'u a cikin rayuwar ɗan adam shine Annabi sallallahu alaihi wasallama. Karanta tarihin Annabi da siransa yakan sanya maka hoto, picture na wani mutum babba a duniya wanda yake shi ya kai makura wajen dukkan abin da ɗan adam yake so ya kwaikwaya a gunsa. Shi yasa Allah ya ce, "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhira," ko wal yawmal akhiri wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Haƙiƙa akwai kyakkyawan abun koyi gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba ga kowa ba sai ga wanda yake tsoron gamuwa da Allah da kuma ranar lahira, yakan kuma ambaton Allah da yawa. Ibnu Hazm yana cewa, "Man arada al-akhirata wa hikmata ad-dunya wa adala sirati wal ihtiwa ala mahasin al-akhlaqi kulliha wa istihqaqi al-fada'ili bi asriha falyaqtadi bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wal yasta'mil akhlaqahu wa siyarahu ma amkana A'anana Allahu ala littisa'i bihi bimannihi, amin. Ibnu Hazm ya ce duk wanda yake son alherin lahira, yake son hikiman duniya, yake son barin kyakkyawan tarihi da kuma samun ɗabi'u nagari dukkansu, da kuma ya samu cancantan ainihin abin, wato samun falaloli gaba ɗayansu, to ya yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya yi aiki da halayensa da siransa gwargwadon iyawansa. Sai ya addu'a ya ce, a'anana Allahu, Allah ya taimake mu, ala littisa'i bihi, bisa kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ya yi addu'a ya ce, bimannihi, da kyautansa, ba dan ainihin abin fi cancantan mu ba. Sai ya ce kuma amin, Allah ka karɓa mana. So da haka yana daga cikin hanyoyin samun halaye na gari yawaita karanta littattafan sira na Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman littattafan da aka rubuta wanda suke ingantattun littattafan da babu surkulle da tatsuniyoyi a ciki, don wasu littattafan siran an cika su da tatsuniyoyi. Wani abun idan ka karanta shi ko ka ji shi, ko baka yi karatu ba, ka san abun ya saba ma hankalin ɗan adam, maballantana kuma ilimi. To ba irin wa'innan muke magana ba, muna maganan ingantattun littattafan da marubutansu suka ƙayyade kansu da rubuta abin da ya tabbata cikin ingantattun hadisai ko cikin ayoyin Alkur'ani. Allah ya sa mu dace. Wa bi dirasati siratin nabawiyya yatimmu husnul iqtida'i bihi sallallahu alaihi wa sallam wa ma'rifatu shama'ilihi. Ta hanyar karanta sira ne mutum zai samu kyakkyawan koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ta nan ne kuma zai san halayensa da ɗabi'unsa. Fa innaha tunabbihu al-insana ala makarimil akhlaqi. Karanta sirar Annabi yana ankarar da mutum akan sanin halaye na gari. Wa nadhkuruha wa tudhakkiruhu bi fadliha, sannan kuma hakan zai tuna masa falalan wannan ainihin abinan halayen. Wa tu'inuhu ala iktisabiha, sannan kuma zai taimake shi akan tsurfatan wa'innan halayen. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na 19 ko hanya ta 19 cikin hanyoyin tsurfatan halaye na gari shine annazuru fi sirati sahabatil kiram wa ahlil fadli wal hilmi. Yawan nazartan tarihin sahabbai da siransu, wato ma'abuta daraja, ma'abuta juriya. Yawan karanta tarihin sahabbai da karanta rayuwarsu shi ma hanya ce wanda za ta sa mutum ya kwaikwayi halayensu, ya tsirfaci halaye na gari. As-salafu salih a alamul huda, domin su magabata na gari fitilu ne na shiriya. Wa mazahibu wa masabihu duja, kuma wato kendura ne na ainihin abinan yayi duhu. Wa humul ladhina warathu rasulallahi ko warathu an rasulillah, su ne wanda suka gado shiriya daga manzon Allah, su suka gaji hadiyahu, shiriyansa, wa samtahu, da kawaicinsa, wa khuluquhu, da ɗabi'unsa. Fannazuru fi siratihim wal ittila'u ala ahwalihim yab'athu ala ta'assi bihim. Karanta rayuwansu da tsinkayen halayyarsu zai ingiza mutum akan kwaikwayonsu, wal iktida'i bi hadihim, da koyon shiriyansu, kamar yadda Allah ya ce: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdilan. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Abinda muka yi muwafaka da daidai, Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya fi mana. Saboda ƙurewar lokaci za mu ja birki a nan, sai kuma in Allah ya sake haɗa mu a darasi na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.